Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, barkanmu da kammala wannan ibada, da fatan Allah ya samu ya sa. A yan uwa musulmi, tunatarwar mu ta yau ita ce game da abin da ya shafi Kirsimeti. Wato yan uwa musulmi, Kirsimeti wani biki ne na waɗanda suke Bani Isra'ila, wanda an musulmi kwata-kwata babu alaƙa, babu ainihin gamuwa da soyayya da ainihin taimakekeniya a kan bikin Kirsimeti ga Kiristoci shi shina musulmi. Wannan yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu san cewa Suratul Ikhlas da muke karantawa a cikin sallanmu, mun san fassara ta kuma san ma'anarta. Domin duk wanda ya san Suratul Ikhlas, bi ma'ana qul huwallahu ahad, duk wanda ya san fassara ta, ya san ma'anarta, to ba zai taɓa ba da gudunmuwa ga Kirista ba ko da ta gaisuwa, balle ya attending ɗin gidan shi mai murna, ko ya ɗauki waya ya buga ya mashi congratulation game da Kirsimeti. Wannan dai haramun ne a musulunci. Allah madaukakin sarki ya ce wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Duk wani abin da yake saban Allah ne, karka ba da gudunmuwa kan shi. Duk wani abin da yake ainihin ƙiyayya ne da Allah, karka ba da gudunmuwa kan shi. Babu wani zunubi a bayan ƙasa wanda ya wuce shirka. Babu wani zunubi a bayan ƙasa wanda ya wuce shirka. Kiristoci suna shirka ne. Allah yana kishin ka haɗa shi da wani abu ka ce guda ne. To yan uwa musulmi, me zai kai mu kuma ba da gudunmawa a cikin bikin Kirsimeti? Haramun ne duk abin da aka dafa ko aka soya, ko wani nama, ko wata shinkafa, ko wani salad, ko wani kifi, kai ko da fiya wuta ne aka sayi, in dai Kirista ya saye shi da happy Kirsimeti, to haramun ne ya baka shi ka saka ci. Babu wani magana wai ai in suna so su raba ma musulmai sai su kira musulmi ya yanka musu. Ba shi ne makasudi ba. Shin don mi an ka yankan? Ba wai yankan ba, don mi an ka yankan? Akan wannan ne zaka guje wannan, kuma ka kyamaci abin, kuma ka ji baka ji daɗin wannan bikin da suka yi domin sun saba mahalicci. Allah ba shi da ɗa. Wanda shi lokacin da ka ce kana taya sa murna, wai har mutum ya rubuta ga waya ya tura, ko ya faɗi gidan rediyo yana tara kiristocin garin nan ko ƙasar nan murna da bikin Kirsimeti, wannan ya nuna bai san littafin shi ba na Alkur'ani, amma su sun san littafin su na Bible. Wanda shike kai inna dina inda Allahi fa al-Islam. Babu wani abin da aka ce ko da kaji ana ai addinai Najeriya guda biyu ne, da akwai Kiristanci, akwai Musulunci, akwai mene, ƙarya ne. Alkur'ani ya faɗa ma ba duk abin da aka ce ma addini to shine Musulunci. Duk abin da ba addini ba to ba Musulunci ba ne. To haka, to tunda ba Musulunci ba ne, to me yasa zaka taya sa murna? A kalmar da suke faɗa fa sai sama ta girgiza akan cewa Isa Allah na da ɗa. Biki ne na ranar da Allah ya haihi Isa, radda Maryamu ta haihuwa ma Allah Isa. Wai shine za a baka naman wanga bikin wai ka ci, ko a baka shinkafa wanga bikin ka ci, ko a baka fiya wuta na wannan bikin ka ci, ko kana iya sayan data ka tura saƙo ga masu wanga bikin, ko kuma kana iya ɗaukar lemunsu ka sha, ko kuma saboda ɓacewa har su shirya fati wai ka halarci wurin, wai ka zo ta su murna. Ya nuna baka san addinin ka ba. Domin addinin Musulunci bai ba da kawa ba ko da nan zuwa in ta taimaka ma Kirista ga bikin Kirsimeti. Ga aya Alkur'ani na karanta, kar ka ba da gudunmawa ga sabon Allah, ko ta gaisuwa ce, ka sanin ku da aiki, a gaishe ku, sabbin likita barka da aiki, kai kuna fama, na ƙarfafa shi kenan. Duk mutumin da ka iske shi yana wata hidima, ka gaida shi, ka jinjina mai, ka nuna ka ƙarfafa shi ya ci gaba da wannan hidimar. To why not zaka ce wai happy Christmas kana musulmi? Shi ya san Bible, kai baka san Qur'ani ba. Qur'anin kawai a yake cikin ɗaki, ba ma'anar shi kake nema ka sani ba. Ba wata sura, sura ga kullun sai ka karanta ta, ta Suratul Ikhlas. Allah subhanahu wataala ce ka ce masu Muhammad, Ƙul, ka ce masu, huwallahu, shine Allah, Allahu samad. Ƙul, ka ce masu, ƙul huwallahu ahad, shi kaɗai yake talin tal. Allah bai da ɗa, bai da uba, bai da uwa, bai da sama, bai da ƙasa. Allahu samad, kuma shi Allah shine abin nuhi da buƙata. Lam yalid, lam yalid, bai haihi kowa ba, wa lam yulad, kuma ba a haihi shi ba. Ba wani da za a fito a ce wannan dan Allah ne, kamar da suka ce Isa dan Allah, ko kuma su ce 3 in 1, Allah Allah Maryama Allah Isa Allah. Kaga bacewar ta yi over. Kuma a ce bikin ranar da Isa, su sun ce Isa dan Allah, Yesu Almasihu dan Allah ko? To da an kai dan shi Allah ya haihi wan Isa, bikin ne wai ake yi, kuma kai musulmi wai ka ba da gudunmuwa har da wai abin nan daga waya ka rubuta sako zuwa ga Kiristoci. Allah subhanahu wata'ala cewa ya cikin suratul Jinni, wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Suka ce wa annahu, yadda al'amarin ne yake, ta'ala wato shine Allah madaukin sarki, jaddu ya ɗaukaka, kai ɗaukaka shi ta kai mattakazan sahibatan, bai taɓa riƙa wata mace a matsayin matar shi ba. Mattakazan sahibatan, Allah bai taɓa riƙon wata mace a matsayin matar shi ba, wala walada, kuma Allah bai taɓa riƙon wani ɗa a matsayin ɗan ɗa ne ba. Shi za a zo a ce Isa ɗan Allah, kuma a yi bikin Isa ɗan Allah, kuma kai ka ba da gudunmawa cikin tafiyar. Wallahi azim, ba wai ka ci abincinsu ba, ko da ka ba da gudunmawa ɗaukar su. A yanzu mutum ya gane ka za ka masallaci, ya tsaya ka hau ka biya shi, wallahi ya taimake ka. To haka ne kuma ya taimaki wanda za ya yi coci wurin Kiristanci. Allah ya halata mana mu ci abincinsu, su ci namu, mu saye gare su, su sayan mana, amma in ba biki ba ne. Harkar yau da kullum kana da maƙwabtaka da Kirista, ya yi tafiya ya sayo lemu ya baka, in kana so kana iya son ɗan saka sha, kai ma kana iya bashi, zai iya ansa ya sha. Amma duk wani wanda abu da an ka sayo don bikin murna ga wato 25 ga watan Disamba, domin haihuwar Isa alaihi salatu wassalam da Maryam ta yi jawa, to wannan haramun ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce shi bai da ɗa, bai da uwa, bai da uba. Suratul Ikhlas ta tabbatar huwa lahu ahad, shi kadai yake. Kuma wala tushriku bihi shay'an, kar ku taba haɗa Allah da wani. Domin shi ita shirka la zulman azim, duhu ne mai girma. To da haka ƴan uwa musulmi, ina ƙara jawo hankalinmu a musulunci, haramun ne daga waya ka yi ma Kirista congratulation ko ka yi mishi murna da ainihin Kirsimeti. Haramun ne ka ci cincin ko nama ko abinci, ko ma musulmi ya yanka, ko ma musulmi ya yanka. Ba laifi ba ne, Kirista yana sai da nama, ka je ka sayi ka ci, matuƙar wato a wurin musulmi ya ɗauko shi. Yana sai da kifi, kifi ba sai an yanka ba. Amma ko da kifin ne aka ce wannan an sau shi an dafa ana raba shi a bikin Kirsimeti, malam, ka je kudancin Najeriya ka ga yadda matasanmu suka faɗa ramin halaka. Kamar junction ɗin na sabo asibiti za a zo a yi ta raba invitation card, kana da mashin, kana da baro, wheelbarrow, me kake yi, sai a yi ta raba muku katuttuka, za a buɗe sabon coci can wurin, ana gayyata ku. Duk abin da baka tsammani na ci a sha mai tsada, nama sai ka bar shi, ka san ɗan arewa da kwaɗayi. Amma mutum ya attending ɗin buɗe coci, amma masallaci baya zuwa. Su da haka ashe 'yan uwa musulmi, ƙara maimaita wannan magana ga ayoyi na Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sun bayyana da cewa Allah shi kaɗai shike, kuma haramun ne ko mai gidanka ne ka yi mai congratulation da Kirsimeti, don shi wannan mai gidan naka kowa ya shi, in dai shi kai musulmi ne shi Kirista ne, to haramun ne ka ce kana mashi happy new year ko kuma happy Christmas. Wannan haramun ne a musulunci.
Ba laifi ka faɗa mashi abin da ya sa ban gaida kai ba akan abin da kuka yi, addini na bai tana da wannan, kuma ka bani abinci na ƙi ci, to addini na ya hana ni in ci, amma ka bari in wannan abin ya wuce, in ka bani zaka ga ci. Kai mai bayani mana, in kunyan shi kaka ji ba ka ji da kunyan shi da kunyan Allah ba, in tsoron shi kaka ji da tsoron shi da tsoron Allah ba, ga wanda ya halice ka ya baka iska kana shaka, ba shirin da zai iya kulla maka. To ku duba ƴan uwa musulmi, wai yau har mutane ka barin matan su suna zuwa gidan kiristoci, wai za su je gidan makwabta su yi masa barka da Kirsimeti, an yi sallah. Shi wa Bahaushe, ka taba jin Kirista ya ce ma bikin Kirsimeti sallah? Amma Bahaushe ne zazzayo yana cewa wai sallar Kirsimeti, wai sallar Kirsimeti. Ko ina ka sallar? Ai aiki shekaran jiya mu nan garin mu ga yadda suka je suka yi sallar ba. Ina aka sallar to? Su suna cewa bikin Kirsimeti. To kai iya ne kai ka ce masu sallar Kirsimeti. Mu adda sallah, mu da muka zuwa mu ƙara azumi, mu hita bayan gari kowa na ganin mu, mai nafila raka'a biyu. Mu ƙare a ainihin aikin hajji, kowa na ganin mu da waɗanda a hajji da ana mu hita nafila raka'a biyu. Kuma duk duniya kuma sun zo cikin Ƙur'ani, sun zo cikin Ƙur'ani. Domin ka ce inna a a'taina kal kausar fasalli li rabbika wanhar. Nan ne kaga sallah babba ce ta zo. Kace inna a'taina kal kausar fasalli li rabbika, yi sallah ga Ubangijinka, ta idi kenan ko? Wanhar, in ka koma gida yanke ragonka. Duba cikin Alkurani ga ayata wadda ta nuna mana sallah babba. A cikin Suratul A'la Allah subhanahu wataala me ya ce? Fa zakir inna fa'ati zikra sayazakkaru man yakhsha wa yatajannabu al-ashqa allazi yasla naran kubra ko summa la yamutu, summa la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tazakka wa zakkara sama rabbih fa salla. Wa zakkara sama rabbih, wato shine mutum ya ambaci, ka ambaci sunan Ubangijinka, fa salla, sai ka je ka yi sallah. Kuma fa salla, wannan sallah, sallah idi aka ne, ba sallah azhar ba. Zaka masallaci ka kama alhamdulillah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ba zikiri ne ka kai ba. Don ka tai masallaci bisa ka ce fa sallah, to yi kuma yi nafila raka'a biyu. Allah ya gwada mana shekara ta cika, an ƙara aikin aji lafiya. Jiya an sauko Arfa, yau an yi jamra, kuma sannan wasu sun gangare sun ce sun yi idi. Da wannan ranar shagargarin sallah ana iya tahalluli, aikin hajji ya ƙare. Wa man ta'ajjala fi yawmaini fala isma alaihi wa man ta'akhkhara fala isma alaihi. To mu dawo kan maganar mu dai ta kiristanci. Da haka ƴan uwa musulmi, haramun ne, haramun ne ka ci abincin kiristoci akan bikinsu, ka ci namansu, ka sha lemunsu, fiya wotansu, gaida suwa. In dai game da Allah ya haihi Isa ne, to ka ɗauki maraci. In dai game da Allah ya haihi Isa ne, ka ɗauki maraci. Don sama sai ta girgiza ka haɗa Allah da wani. Allah fa shi a Allah, Allah shi a Allah, ba wani mai. In an ka ce maka asma'ullahi wa sifati, in ka ce sunan Allah don siffa ce, kaga ka ce Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai jin kai, Al-Malik mai mulki. To in ka ce Allahu, dole ka tsaya nan wajen, suna ne shi kawai, ba siffa ba ne. Qul huwallahu, huwallahu ahad. Dawo cikin Suratul Qul a'udhu birabbin nas, je da ta yi ƙara tantance maka wa aka ce ma Allah, kuma shi kadai yake ahad. Kalmar nan ko da Hausa kai kasan, ko da jin ta kai kasan kadai ta ce an kai. To kuma a zo ka zai kai zo wai mutane su ce Isa Allah, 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 kuma su zo suna biki, wai ka ce kai attendant ɗinsu ko ka buga waya wa gaya Kirsimeti, an yi Kirsimeti lafiya akan me? Malam, in sun gaida kai akan sallar ka, kai kar ka gaida su akan sallar su. Sai ko in dai su sun gane Bible, kai baka gane Qur'ani ba. Waddu law tudhinu fayudhinu. Su za su yi gurin kai ka lalace ga nasu ka addini, su su lalace, dama kai ka da gaskiya. A malamin makaranta nake a primary school, wanda duk ya san case ɗin 'yan ƙananan yara, yanzu an ka zo da biro Za a yi shari'a kansa. To sai in ka an ce wallahi na ne, wallahi na ne, in ka an biron suka ce ku dakata, ku dakata, ku dakata. Yanzu abin da naka so, tun da dai an rasa gane mai shi, bari a kakkalla biron kowa ya rasa. Za ka ga wanda ba nashi ba ne zai ce ai ya yarda, shi kuma wanga da yake nashi ne kuka zai ta yi. Haka ne kuma haka ba? To yanzu sai wanga dabbancin wai sai ya shigo manya, ai mu ma sun zo sun gaida mu ga sallah babba, sun gaida mu ga sallah karama, kuma mun ba su naman layya sun ci. Allah ya ce duk mu ba su, saboda mu muka addini, su ba addini ba ne suka yi, su shirka ne da Allah. Ka ce ga Allah ya ce shi kaɗai yake, ka ce su biyu ne ko ka ce su uku ne. Kuma har wanda zai zo ya yi rawa ya cashe, kuma ya ce shi zai gayyata ka, ko kuma ka leƙa gida ne, ko ka buga waya, ko kuma ka sai mai wani abu ka bashi, wai je yi biki don yana yaron ka ko mai gidanka. Wannan baka gane addinin ka ba ne. In dai kai yadda Kirista ya gane Kiristanci, kai ma musulmi ka gane musulunci. To da haka waddu law tudhinu fayudhinu, su Kiristoci da Nasara da Yahudawa suna gurin lalace sassabto su sassabto sai ku haɗu tsakiya, sassabto sai su sassabto, to ku haɗu tsakiya. To dama kai ka addini, su ba addini ne suka yi ba. Tun daga Alkur'ani ya ce maka inna dina inda lahi mina ne Islam, bai ce Kiristanci ba. Sannan duk wanda ya ce wa ya yarda da Annabi Isa bai yarda da Annabi Muhammadu ba, wannan ya za ka ɗauke shi abu masoyi? Fidaka abi wa ummi, haka ya kamata. Yau ga annabi za a kashe ka, ka kare kanka a yanki. To shi wangana na iya ga annabi yankin shi zai yi, wai kuma a ce zai yi biki, wai za ka yi ba shi haɗin kai, wai ka gaida shi. Duk kiristan da a ƙasa ga in za a ba shi dama zai ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai kashe shi. Maki ne an koya mai ƙiyayya tun yana ƙarami. To wanda zai yi biki wai haka ce wai ka bai, wai ka mai congratulation da wannan bikin. Kana tare da shi anan ko? Kana tare da shi ne anan? Me ya baka sha a cikin kiristancin? Duk bikin da za su yi, bukukuwan mu na sallah sun yi su. Ba su nuna mana arziki, ba su nuna mana kuma yanka dabbobi. Amma bakin kwaɗai na ɗan Najeriya da rashin sanin Alƙur'ani ne. Shi Kirista ya san abin nan nashi, Bible nashi, amma kai baka san Alƙur'anin ka ba. Babu wani wa'ai su suna ma. Akwai abin da an ka ce in suna ma kai masu. Akwai ma abin da an ka ce ko ba su yi ma kai masu. Domin in Kirista ya cutar da kai, to an so ka ƙyale shi don ka jawo shi. In yan ma alheri, yi mai alheri. In yan ma kyauta, yi mai kyauta. In yan sai haja ka sai haja shi. Amma banda harka addini, harka addini kan Allah bai ce ka kwata-kwata ko congratulation ko fiya wuta nasu suka rabu ka tsaya ka anshe shi a madadin Kirsimeti. Babu wani magana wai to in musulmi ya yanka ba. Babu wata wannan magana. Ba in musulmi ya yanka ba, akan me an ka yanka? Akan me an ka yanka? Akan bikin haihuwar Allah. Tunda shi Isa Allah ne ko? To akan bikin kuma haihuwa ce. Ka ji wa gaba cewa shi wa Isa ɗan Allah ne, wasu ce ɗan Allah ne. Kuma ga ayar Alƙur'ani ta faɗa ma. Kuma wasu ce Isa Allah 3 in 1, Maryam Allah, Allah, Allah. Yesu mai cetonmu. Kuma kai kai da ka saurari irin waɗannan da waɗannan mutane. Shi ya ku yan uwa musulmi, wannan ka ji cewa la da'at li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babanka da ya haihe ka da innaka ta haihe ka in sun shirka ka ka shiga. To balle kawai ofisa ɗin kawai ko abokinka ko makwabcinka, wai haka ban matar kawai ta gidan makwabta wai ta yi masa barka da bikin Kirsimeti. An zagi Allah, zagin Allah, sun kwana suna zagin Allah, wai ka ban matarka ko kuma kai ka ɗaga waya, a Oga Bulus, ya Kirsimeti, an yi bacin Allah lahiya, kuma ka ce wai kai ba Allah ne. Sai wa musulmi, wallahi mu dawo, babu wani abin da ya kamata mu taimaka musu da shi. In ma muna son su mu ce Allah shirya da su su musulunta. Amma magana cin abincinsu ko shan abincinsu ko lemunsu ko biya wutajensu ko namansu ko shinkawarsu ko kuma barin matanka su zaga su je su yi masu murna, wannan haramun ne a musulunci. Ayoyin Alkur'ani da hadisai sun yi bayani, Allah shi kaɗai shiki. Kuma cikin satin da ya gabata mun yi Sab'atul mubiqat, wato mugun abu guda bakwai na masallaci mun karatun shi. Mugun abu guda bakwai. Na farko shine hada Allah da wani. Hada Allah da wani. To yaushe aka ce ma Isa Allah, kuma Maryam Allah, kuma gashi shi Isa ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Ka je ba cikin suratul Maryam, bai ce shi Allah ba ne, kuma ce dan Allah ba ne, shi ce bawan Allah yake. Kuma an zo mishi da littafi, kuma an sa shi ya zama annabi. To Allah ya ba mu ikon kulawa, ya sa mu na aqida. Da haka shine aka ce ma aqida, amma ba wai ba ai sun yi muna mu ma mai masu mun ba sun ba. Akwai abin da in sun ma kai ka kai masu, akwai abin da in kan masu, in ba su yi maka ba kai kai masu. A lokacin da suka hana maka sai ka kyauta ce ka ba su don ka jawo ra'ayinsu, wannan babu komai. An ga Kirista talauci ya mai yawa kamar tashin hankali, kuma ana cuɗe da shi. An tashi raba zakka, malamai sun ce ana sa shi cikin mawallafatul qulub domin a ba shi zakar da niyyar ya shigo musulunci. To kaga nan kai an cika masu, amma an ce su in sun tashi bikin su na bacin Allah, dan bikin Kirsimeti bikin bacin Allah ne. To kakka ba su gudunmawa kuma kakka taya su murna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.